اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد رمبس بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, masu girma masoya annabi, masu girma jikokin annabi, da mai girma mai daraja wanda yake tara wannan taron, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Ni a wajena, wanda yake jin an kira shi don sayyada don annabi ya amsa, to mai girma ne. To kuma wanda ya shirya kiran fa, ni a wajena shi ma mai girma ne. To shi sa kukan ji na ce masu girma, saboda lallai kam Allah baya lamuncewa wanda ba kowa ba ba komai ba yayi lamarin Annabi Muhammadu. Allah baya lamuncewa wanda ba kowa ba ba komai ba, khususan yayi lamarin Sayyida Fadimatu Zahra. Wato wani abu yau da nake son in tattauna muku shine, Allah yana da ƙa'ida, ko ba haka bane? Tun a hadisi da manzo Allah ya gaya mana, ko ya faɗi yadda ake halittar mutum a cikin ciki, ko ya faɗi cewa tun daga azal an yanka arzikinka ko taɓewarka. Ya ce kuma rufi'atul aqlam wa juffatus suhuf. To ashe a azal kenan aka tsaro ka kai ɗan aljanna ne, in dai ka ji kana son Sayyida Fadimatu Zahra, ko ba haka bane ba? Wato la ilaha illallah, girman da zaka ji na Sayyida Zahara, to yana ɗamfaruwa ne da irin yadda kake jin girman annabi a ranka. Idan kana ɗaukar annabi ƙaramin zango, to sai ka ji a Sayyida ai ƙaramin zango. Amma idan har na tabbatar maka annabi sallallahu alaihi wasallam yana bugawa a ranka yadda ya kamata, to baka da buƙatar ma a yi maka sharhi akan nana, baka da buƙatar a maka sharhi akan umma. Lallai Allah ya yi halitta a cikin Sayyida Fadimatu Zahra alayha salatu wassalam. To yana ɗan guntsa mana ba mu tarihi kafin mu shiga kuma cikin manaƙib nata daidai da lokaci da ya bamu. Hikimar dawo da matsalolin tarihin nan na wilada, wato na je wajen wani maulidi sai na ji wani bawan Allah yana ta ƙoƙari dai, amma kuma gashi ana mishi kallon malami kuma saƙon baya isar da shi daidai. Su kuma mutane kaga a haka za su ɗauka. To ya zama lallai wataran in an yi abin a cikin zauƙi, wataran kuma sai a yi shi akan tarihi don ya zama mutane, ko ba haka ba ne, sun riƙi dalili. To kamar yadda kowa ya sani, wato an sami saɓani bisa shekaran da aka haifi Sayyida Fadimatu Zahra alayha salatu wassalam. Shi da ya tashi dama ya kama ɗaya daga cikin saɓanonin, to da zan bashi. Shi a nasa lissafin ma duka bai kama hanya ba, kuma yana kafa hujja da cewa tarihi, ko ba haka ba ne? Sannan mai ji yana ji yana ganin wannan kamar malami ne da ya kamata a karɓa. A lissafin da ya kwashe, kaga Sayyida ta yi wa an haife ta ne wajen shekara wajen 20 da kaza. Kaga ai ba lissafin bane ba, ko ba haka bane ba? Ai ba lissafin bane. To farkon abin da malaman ahli sunna suka tafi a kai, mafi yawan su jumhur, shine an haifi Sayyida shekara ta 5 kafin aiken annabi. Wannan shine abin da jumhur suka tafi, banda Ibn Abdul Barri a cikin Al-Isti'ab da Hakimu a cikin Mustadrak, su sun tafi akan cewa an haifi Sayyida Fadimatu Zahra shekara 41, annabi yana shekara 41, wato shekara ɗaya bayan aike kenan. Whereas malaman ahlul baiti sun tafi akan cewa an haifi Sayyida Fadimatu Zahra shekara 5 bayan aiken shugaba sallallahu alaihi wasallam, banda Ibn Abi Salj al-Baghdadi, wanda Ibn Abi Salj a cikin malaman ahlul baiti ya koma ya haɗu da ra'ayin malaman ahlus sunna waɗanda suka ce an haifi Sayyida shekara 5 kafin aike. Wasu malumman daga cikin malaman ahlul baiti sun tafi akan cewa an haifi Sayyida Fadimatu Zahra ne shekara ta 2 bayan aiken annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan shugaba yana da shekara 42 kenan. To wannan saɓani kun ga in kuka lissafa daga shekara ta 5 kafin aike zuwa shekara ta 5 bayan aike, za ku ga saɓanin zai kai kamar shekara 10 ne.
To saɓanin nukan wato sun tafi ne akan wato kowa yadda ya ɗau lokacin da aka yi Isra'i da Annabi. Hakika lokacin Isra'in shi kansa ya saba bisa wato saɓanin muhaƙiƙai, ko ba haka bane? A gurin mutane kowa da kowa dai an yi Isra'i, an yi mi'raji da Annabi ne so ɗaya, ko ba haka bane? Amma an ka bi kissar tsaga ƙirji zaka ga ba so ɗaya ta faru ba, ko ba haka bane? To a wajen muhaƙiƙai suna da tahqiqin, kuma a ruwayatu ma ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana da Allah a miraji sama da ɗaya. An fahimce ni? To kun ga idan aka ce misali sai da aka yi wannan mi'rajin na bayan shekara ta 10, ko sannan a shekara ta 10 sannan aka je aka ciyo tufa aka zo aka haifi sai da lissafi ya rubuce, ko ba haka bane ba? Za ku ga to ita an yi aurenta ne ba saɓani a bayan hijira da shekara 2. To kaga ai ba zai yi a ce tana shekara 5 aka aurar da ita ba, ko ba haka bane ba? Sannan kuma in aka ce wancan ne kafin aike, to kaga duk maganar cewa ma an yi Isra'i da shugaba na ma bata taso ba, ko ba haka bane? Kenan kaga duka wasu hadisai da suka ce inna Allah sammaha Fadima, duka wasu hadisai da suka ce tufan aljanna za su faɗi inda ya zama kafin aike aka haife ta, to lallai abin da za mu zaɓa dai a cikin biyun nan ne, ko ba haka bane ba? Ko bayan aike na su Ibn Abdul Barri da Hakim, wanda kuma nan akwai malaman da suka ce wata 3 bayan aike aka fara mi'raji da Annabi, wasu wata 16, wasu shekara 3. An fahimce ni? Mafi gudu dai shekara wato 10. Na kawo mana wannan ne a taƙaice don mu warware wa kanmu mushkila akan mas'alar ita kanta haihuwar Sayyida Fadimatu Zahra. Ku sani ko wila da shugaba akwai wannan sabanin, akwai ta sosai a malaman sunna, a duk da dai ba gurin tattauna ba ne, amma akwai saɓani. Shi na Saida ne an fi sabawa a kansa, amma yanzu tarihi yake fitowa, ya kamata a fitar da shi, ko ba haka bane ba, yadda yake, saboda muna da masu rubutun waƙoƙi, ko ba haka bane ba, muna da masu jera kirari, wani da wannan abin zai cafa ya ci gaba da isarwa, kuma kun ga yana isar da abin da yake ba daidai bane ba. To hikimar kenan. To an haifi Sayyida Fadimatu Zahra, ba mu kokwanton cewa abinda Annabi ya faɗa an kai shi mi'raji, an shigar da shi aljanna. A wata ruwayar aka latni min jami'i thimariha, an ciyar da ni daga dukkanin 'ya'yan itaciyar gidan aljanna. A wata ruwayar ya ce Jibrilu ya kamun wata tufa da na ci sai ta zama tsatso, da na sako sai na gana da Nana Khadija, to da wannan tsatsan aka samar da Sayyida Fadimatu Zahra. Kaga ashe kam nan Allah ya ware mana irin tsayi simfin tsarin asalinta, ko ba haka bane ba? To shi yasa kuka ji Annabi Muhammad yana kiranta da haura'un adamiyatun ko haura'un insiyatun, duk ya zo. An fahimce ni? Inna ibnati hadha haura'un adamiyatun, yan nan tawa in ji Annabi huril ini ce kuma mutum, huril ini kuma mutum, dan ba ta haila ba ta nifasi. Ka san kwa ɗabi'ar mace dole akwai haila akwai nifasi, gashi kuma ba za a yi namiji bayan Annabi ba. In ya zama namiji kuma dole ya zama Annabi. To sai kawai aka sunfata la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sai kawai aka ce to shikenan fito a macen. An fahimta? Amma bayan manzon Allah za ta wanzu a kanki. Kun ga hikimar Allah ko? An yi cikin na Fadima a mafi tsarkin layi, ba mu kokonto, ko ba haka bane? Dan an sami cikinta ne daga shugaban masu tsarki, ko tsatsanta daga shugaban masu tsarki zuwa ga mahaifar shugabar masu tsarki ta zamanin. Dan a wannan zamanin babu wata mace a bayan ƙasa da take takawa sama da Nana Khadija, ko ba haka bane ba? Ko kai ka kaddara ba, ko iya biyayya da hidiman da ta yi ma Annabi, ka cire kuɗi ko tofa da kanta da kuɗinta ta ɗauka ta bar wa Annabi. Kan Nana Khadija ta yi wafati sai ta zama ba ta da sile 5 da an karar a cikin hidimar musulunci. Ta ciyar da mutane a Shibi Abi Talib shekara 3 nan ita kaɗai, saboda ita ba za a iya sa mata dokar ba, dan haka tana iya shiga ta fita. An fahimta? To duk dukiyar Nana Khadija a Shibi Abi Talib ta ƙare, ko ba ta taɓa saba wa manzo Allah ba, ko ta juya masa baya ba. Tun a ciki Nana Amina, Nana Khadija ta zama takan yi tattaunawa ta hira da Nana Khadija. Wannan ya zo a cikin nasoshi. Me ya faru bayan Nana Khadija ta sami auren Annabi? Kun san shi ma abocin girma, Da ɗaukaka dole ma'abocin hasada ne, ko ba haka bane ba? To tunda ta danƙi annabin, to kuma sai duka matan Madina, an fahimta, kai duka matan Makka afuwan, sai zama ba su kula ta, ba su mata magana. To inda yana tare da annabi, kada ma ka kula ni mana, kada ma ka yi mun magana mana, to sai me? Ai ni dai ina tare da manzon Allah. To sai ya zama in manzon Allah ya fita, ba ta da abokin hira. Na Fadima daga cikin ciki, randa ta fara mata magana, kawai sai ta ji magana. Ta ce, a'a, ni ce nan daga cikin ciki, ki yi haƙuri umma, wannan al'amarin al'amari ne mai girma. To wannan suka fara hira, amma na Khadija bata gaya wa Annabi Muhammadu me yake faruwa ba. Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai ya ji tana yin magana ita kadai. Sai ce, ah, ya Khadijatul Kubra, ma'man kunta tatahaddas, da wa kuke magana ne? Sai ta ce, wallahi da jinirin nan na cikin ciki na, tayin nan na ciki na kullun shine yake taya ni hira. Sai manzo Allah ya murmushi, sai ce, haza Jibrilu, kin ga Jibrilu nan ya ce abin da yake cikin cikin ki maimunatun mubarakatun ce, Fadima ce mai albarka mai girma, kuma ya ga tsatsona zuriyata za su wanzu ne ta kanta. Allah ya ce in sa mata suna Sayyida Fadimatu Zahra alaihi salatu wassalam. Kun ji? Haza Jibrilu, kin ga Jibrilu nan aji yana gaya min wace ce a cikin ciki. An haifi na Fadima ba irin yadda ake haihuwar mutane ba. Kun san ita simfin mahaifinta take bi ko? Annabi Muhammadu an haife shi ba irin yadda ake haihuwar mutane. Shi za ko a cikin abin nan kaji shehu ya ce wa ma ra'athu min ajab, ko aminatun hina nasab, ko yawa. To kawai abin da ta gani bau bau haske kamar an tafi da ita, kawai sai ta ganshi yana sujada. Eh mana, annabi ne ai. Eh, annabi ne ai. To irin wannan ka san kamar kumba kamar katanta. Ita sai da Fadimatu Zahra tana rumuzin sir ita, saboda ita take ɗaukar sirrin Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammadu sirrin Allah ne, nan ne mazharul jamali gaba ɗaya. Komai na Allah yana tattara a gurin. To koman manzon Allah kuma yana tattara a cikin sai da Fadimatu Zahra. Saboda irin layinsa take bi. An haife ta a tsakanin uwa da uban da suka fi kowane uwa da uba a duniya. Ta sami tarbiyya a hannun wanda yake cewa ni Allah ne ya mun tarbiyya. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. To kaga ita sai da sai ta ce addabani man addabahu rabbahu, ko ba haka bane? Wanda ya karɓi tarbiyya daga ubangijinsa kai tsaye shine ya tarbiyyantar da ni. Yo, A ma da B suke tarbiyya, kaga tarbiyya, ballantana Annabi Muhammadu. Eh, idan A da B suka ya ce kai dan wane yana da tarbiyya, ina ga Annabi Muhammadu? A tafiya kawai zaka ga yaro yana tafiya ka ce kai yaron nan, ko yadda zai zo ya ma magana. To duka ƙyarsa ma masu tarbiyyar duniya da masu nutsuwar duniya da shiryayyun duniya, to sai da Fadima a saman su take a shirya, a saman su take a nutsuwa, a saman su take a ladabi, saboda ta karɓi ladabi gurin wanda yake karɓar ladabi gurin Ubangiji. Kusan shehu ya ce wa laisa siwal mukhtar khaffaza rafa'a. In an zo gaban Allah ba wanda ya fi annabi ladabi. Duk yadda kake tunani annabi ya fi ka faɗuwa gaban Allah. Duk yadda kake, ai ubudiyya ce, ai abdun, ai shi sa aka ce maka annabi ne kadai abdun. Ai ubudiyyar tsantsanta annabi ne yake yin ta. Saboda in an zo gaban Allah bajewa yake. Saboda haka abin da yake ɗibowa daga wannan ubudiyyar yana juyowa cikin halitta, dole ya fi ta girma, saboda ya fi kowa samowa a cikin zati. To haka sai da yadda yake karɓa ba tacewa, haka yake narkawa sai da ba tacewa. An fahimce ni? Ai kun san an ce in ta taho sai da annabi yana miƙewa. To ka fara tunani, wannan wace irin halitta ce, wannan wace irin halara ce da har Annabi Muhammadu shugaban farko da ƙarshe yake mata irin wannan girmamawa. Lallai na Fadima ba ta fi annabi ba, ko ba haka bane? Amma dai annabi yana saboda shi shari'u ne, yana koya mana ya ya kamata mu kalle ta, ko ba haka bane? Kamar yadda Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ai ba ana nufin annabi ya fi Allah ba, ko ba haka bane ba? A'a, sai dai Allah yana koya maka yadda za ka yi gaban annabi. Kuna ganewa? Amma da fa su o'o ne suka yi, Allah ba zai musu wannan tsawon ba. So nawa zaka ji an ce balaraban kauye ya taho ya yi katakwara, shi ba lissafin sa ake. Su Abubakar da Umar, ku da kuka sani, to ku bi a hankali ka ku bari. An bayyanta? Ku da kuka samu kuka cika batta, to ku bi a hankali ka ku bari a gaban wannan. Na farko dai La tuqaddimu bayna yaday Allah. A to ku shiru, kada ku ƙara, kada ma kowa ya ƙara cewa ga yadda za a yi a gaban Annabi. Oda ta biyu, la tarfa wasu wata. Subhanallah, wannan halitta ta girma, Annabi Muhammad. To shine baban na Fadimatu Zahra, wanda dansa muka samu wani kowane irin girma da ɗaukaka mun samu dan Annabi Muhammadu. To shine baban na Fadimatu Zahra. A wajen mumini, ni a fahimta ta, baka da buƙatar sai an maka tafsiri ko sai an kawo nasi kaza ka sosai da baka da buƙatar sai an baka lada. Mu muna binta ba su wallahi ko ba za a ba mu lada ba, abin da Annabi ya mana sai mun sona na Fadima, kuma wallahi sai mun yi aqidarta, kuma ba wani abin halitta da ya isa mu ɓoye masa kusancin mu ko aƙidar mu da ita. Yo ake dan siyasa ma, ko ba haka wani ba, wanda ba za a mori komai ba, ballantana mu da in mun sona na Fadimatu Zahara za mu ga mu filin alkiyama muna cin kaji. Wanda bai shirya bai shirya. Da ni da Fadima, Hassan da Husaini da Ali, in ji Shibulan ji Alkadiri, na ji tami'u za mu haɗu wa man ahabbuna da masoyanmu, na akulu muna ci wa na sharabu muna sha, hatta ya furuka Allah banal ibada, sai Allah ya gama hisabun ma ba mu sani ba. Lalle kam in dai na ji wannan da kunne na daga Annabi, me zai hana na sanna na Fadima? Inna Allah sammaha Fatima li annahu fatamaha wa ahbabuha minan nar. Allah ya sa wa Fatima Fatima ne dan zai tsare ta da duk mai santa daga wuta. Ina dalilin komawa baya? Sallah akwai sharadi sai kayan karɓa, ko ba haka ba ne ba? Azumi akwai sharadi sai kayan karɓa. Za mu yi sallah, za mu yi azumi, za mu yi nafila, kuma za mu ƙara da sannana, ko ba haka ba ne ba? Kuma mu laɓe da sannana. Dan in muka duba hadisan ahwalul qiyama duka, za mu ga wanda ya bi layin sayyida ne bai da tashin hankali.
Haka yake jika.
Ah, to in shi da Abdulkadir ya ce maka zai ce to ina za shi? In ya kwasa ina zai kai?
Sai da.
In sai Tijjani ya ce maka zai ce to in ya kwasa ina zai? Idan Lasumar Faituri ya ce maka zai ce to in ya kwasa ina zai? Idan Hassan da Husaini suka ce za mu kwasa mu kai, ina za su kai? To ashe nan ne kawai, ko ba haka ba ne ba? Za ka ga kawai nan ne. Ai sharafi duka an ce za a tashi alkiyama saboda a nuna sharafin Annabi. To kun san akan wanda za a nuna sharafin Annabi? Wallahi akan nana ne.
La ilaha illallah.
Wallahi azim akan nana ne. To wa ka gaya min duk filin alkiyaman wa aka ce ma ai kawai zai fito?
Sai da.
Wa aka ce ai kawai? Na kan ƙara gaya muku na ce sarkin garinku ba da wani ba zai cewa masu kai, ko ba ga ba ne? Amma gyara kimtsi, ko ba ga ba ne ba? Eh, a gogon kai wani ya ce hattara ne. To an gaya maka a ranar alkiyama Allah daga cikin al'arshi zai kira ya ce ahalin filin kowa ya shiru, guddu absarakum, kowa ya rufa idansa, wa nakisu ru'usakum, kowa ya sunkuyi da kansa. Fa inna Fatima bintu Muhammadin tamuru ala sirat. Fatima yar Annabi Muhammadu za ta zo ta haura sirat. Dan Allah dan Annabi ka kalli mu dora hadisin nan a ma'aunin usulul fiqh, mu yi fiqhun sa. Ce mana akai idza kana yawmul qiyama, in an tashi alqiyama, jama'al awwalina wal akhirina, an tara mutan farko da ƙarshe. Akwai wanda bai gun? Akwai wanda bai gun?
Kowa ya haɗu.
Jama'al awwalina. To da aka ce ai shiru ai ladabi, an cire wani? Duk wanda ba Annabi ba wallahi sai yayi.
Dole.
Wallahi sai yayi. Kowa ya.
La ilaha illallah.
To ashe za ku yarda da ni, ashe sharafin annabin akan nana za a fidda shi.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba ne ba? Bayan sharafin ceto, wannan annabi zai dawo ya sharafin ceto. Wannan fa duka kan a fara komai na za ta yi wannan.
La ilaha.
Sai ta kwashe 'ya'yanta, sai ta kwashe masoyanta, sai an fara tumurmusa makiyanta da makiyan 'ya'yanta, sannan fa za a tafi maganar.
La ilaha illallah.
Amma ina wannan duk sahun farko ita za ta fara tsallakawa, za aljannar ta buɗe kawai sai ta waigo, sai kuma ta tsaya. Sai za ta ce lafiya, ta ce to 'ya'yana, masoyansu.
Subhanallah. La ilaha.
Ya ce wannan an gama, maƙiyansu, makasansu, ya ce za a hukunta su yanzu, ko ba haka ba ne ba? Sai ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika khatiman maqdiya summa nunajjil ladina taqaw, masoya sai da kenan, wa nadharu zalimina. Ba ku ji zalimina aka ce ba, ko ba ku gane ba? Wa nadharu zalimina fiha, kakkai tawili, azzalimai aka ce. An fahimce ni? Ko ba za ko kafiri na ba zai hau gurin ba, eh, ko fasiki na ba zai hau gurin ba, ko ba zai hau ba? Yawa karatu na bayar a dunkule, magana aka yi ta azzalimai, ko ba ga ne? Summa nunajjil ladhina taqaw wa nadharu zalimina. To kowa in dai baka, Annabi ya ce istausu bi ahla baiti, Tausasawa ahalin gidana. Fa inni ukhasimakum anhum gadan yawmal qiyama, zan yi musayya da ku akan su ranar alkiyama. Faman ukhasima, wallahi duk wanda na yi wannan musayyar da shi da halan nar, sai ya shiga wuta. Saboda haka ashe kam yan uwa, idan mazharin jalala da jamalar Allah annabi ne, kuma muka yadda mazharin jalala da buwayar annabi Fadima ne, ina za mu je? Eh, Allah da ya ce wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Allah ce zan ta baka sai ka yadda. To sai annabi kuma ya ce rida Fadima min ridaya. Sai Fadima ta yadda, ni kuma zan yadda. To kaga ashe yadda a gunwa ake nema kenan? A gurin Sayyida. Saboda dai Allah bai yadda sai annabi ya yadda, ko ba haka ba ne? Sannan shi annabi bai yadda sai wa ya yadda? To kenan gurin da za a je neman yadda. Akwai wani hadisin ma da kai tsaye ya gaya mata, ya ce wallah Allah yana yarda da yardaki, ko ba haka ba ne? Inna Allah yarda li ridaki, ko Allah yana yarda da yardaki, yana fushi da fushinki. Imam al-Bukhari ya rawaci wani hadisi cikin Fasulul Khitab. Ahmad dan Hanbali ya kawo cikin Manaqib. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Salman al-Farisi ya ce sanna na Fadima yana amfani guri 100. Hubbu Fadima yanfa'u fi mi'atin min al-mawaqif. Sannan na Fadima yana amfani guri 100. Sai annabi ya ce aisaruhum, mafi saukin gurin mutuwa, kabari, hisabi, mizani, sirati. Ya faɗi biyar, bai faɗi 95 ba. Wai kuma biyar ɗin nan da ya faɗa su ne mafiya sauƙi. Dan Allah, ka san rigimar da tafi biyar ɗin nan? Eh, ka san rigimar da tafi biyar ɗin nan? To a ciki annabi ya ce mafiya sauƙin abin da sanna na Fadima zai ma alfarma a yayinsa shine biyar ɗin nan, ko mutuwa, kabari, hisabi, mizani, sirati. Ai dan adam bai da rigimar da ta wuce wannan. To idan dai zan ci alfarman na Fadima a biyar ɗin nan ba sharadi, me zai hana an so ta? Ko ba haka ba ne? Idan dai sanna na Fadima fansa ne daga wuta, me zai hana na yi? Me zai hana? Hadisin yana da tawaturi, mutawatirin hadisi ne. Suna ga yan uwa, mu ɗauki soyayyar sai da Fadima to Zahra mu mai da shi a matsayin ibada. An fahimta? Mu mai da shi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbu ali Muhammadin yawman khairun min ibadati sana, san iyalin manzo Allah na wuni yafi ibadar shekara ɗaya. To fa su iyalan kenan, ina ga uwar iyalan?
Tofa.
Duka fa labari an tattara maka abin ne. Wasu mutane biyar ne waɗanda Allah su kaɗai yake duba. Su ne annabi Muhammadu, Fadima, Hassan da Husaini, ko ba da Ali. Su ne ayar mubahala, su ne ayar tadhiri, ko faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lana. To ku sani, shedan shi ya je ya zugo nasaran Najrana, ko har suka ja daga da annabi, aka ce a zo a yi tsinene ne. Da suka fito, an fahimta, aka sako da wannan ayar, ya ga shi annabi Muhammad ya riko, ko fa qul ta'alu nadu abna'ana, sai kirawa, sai kira Hassan da Hussein. Nana Zainabu a tarihi tana nan a raye.
La ilaha illallah.
An fahimta? Sai kira abna'u. Suka ai dama kun san su suna cin mataki biyu ne. Allahumma ha'ula'i ibnaya wa ibnaya ibnati.
Subhanallah.
Ko waɗannan ‘'ya'yana ne kuma ‘'ya'yan ‘'yata ne, banda su ba ne, ko ba ga dan ya ce kowane mutum an sa tsatsansa a jikinsa, ni an sa nawa tsatsan jikin Ali, ‘'ya'yan Ali ‘'ya'yana. To bata zartu ba? To abuna ana kenan, wa abuna akum wani sa'ana, ga matan annabi a gida, ko ba haka ba ne? Sai kirawa na Fadimatu Zahra ɗaya ta wakilce nisa ana, aka ce sai aka kira mutum ɗaya, ko ba haka ba ne? Matanmu duka ga sunan, ko ba haka ba ne? Matanmu duka ga wakiliyar suna. Wa anfusana, da kanmu, ko to Ali da Muhammadu ne kanmu.
La ilaha illallah.
In baka gane baka gane, ko ba haka ba ne? To ku zo in kun isa in ce Allah tsine muku in ku ne masu ƙarya, ko ba haka ba ne ba? Da shedan ya gano su sai falle da gudu. Suka je, a'a, yaya zaka gudu ka ban mu? Zai ce wallahi waɗancan biyar ɗin da kuka gani, in suka ce yanzu nan Allah ya ɗauke Uhudu daga inda yake, wallahi sai ya ɗauke, ba ruwa. Ai abin da isa suka yi sulhi da annabi kenan, suka fasa la'anceceniyar, suka ce to ai sulhu mu rinka ba da jizya. To idan wa'annan biyar ɗin suna da wannan albarka, ba mu da abin yi sai neman albarkar su, ko ba haka ba ne ba? Za ga yan wa kan daidai muke. San sai da Fadima da Ahlul Baiti daidai ce, kuma ba kungiyanci ba ne, Muhammadiyanci ne. An fahimta? Eh, Muhammadiyanci ne. In kana Tijjaniya ba ruwanka da sharaɗin Kadiriya, ko ba haka ba ne? In kana Kadiriya ba ruwanka da sharaɗin Tijjaniya, kuma lafiya lau za ka wuce. Amma ba za ka ce ni musulmi ne kuma ba ruwana da san fa, ƙarya kake yi, ba hanya. San Fadima, Hassan da Husaini da Ali Muhammadiyanci ne. An manje ni? Shi sa na ce ni na fi son ahalin sunna ma in kama shi kan lamarin Ahlul Baiti. Eh, in ga yadda sunna za ta huce ba san Fadima da Ali. Wallahi in ga yadda sunna za ta wuce. Har ka iya tara gemu da ɗan wando, ka iya tauna azuwaki, ka manta da san sunnar wadda Annabi yake sumbatar ta. In ta taho ya sumbace ta, ya sa harshen sa a baki. Malaka idza qabilta Fadima ja'alat lisanaka fi fami. In jina na Aisha, abin ya taba ta, ya kake sa harshen ka a bakin? Yace ai an ciyar da ni ko da aka yi Isra'i, an ciyar da ni dukkanin simarin aljanna ko tifan aljanna, da na zo na samar da na Fadima ta wannan tsatsar. In na tuno ina sai in ji ƙanshin aljanna da ɗanɗananta, sai in sumbaci na Fadima. Ashe yankin aljanna ce ko? Kada ka mai himma yan uwa, ba bata a cikin wannan tafiyar. Ya kamata kuma mu yi ta idan mu a buɗe ko? Dan duk wanda yake son wani ko yana iya, ƴaƴan shehunan mu ma duk muna son su. Waye farkon shehin mu ba Annabi Muhammadu? Su ya kamata mu fara kaddamarwa, ko ba haka ba ne? Duka shehunan mu ma can suka mayar ko? Shehu Lasmar, ba ku ji waƙar da ya ta sai da Zainab ba? Ko ba haka ba ne ba? Na ga Sidi Abdul Qadir ya yi maganganu, duk da wasu suna jingina mai wani abu. To ni dai na san ƙarya ne. In kuka zo, in na zo yin rubutun tarihin Sidi Abdul Qadir za ku ji. Dama ba a magana Shehu Tijjani, shi da yake a kusa yake ba za a iya mai ƙarya ba, ko ba haka ba ne ba? Ba alibaitiye ne original, ko ba haka ba ne? Hanya ga ta nan, ba a maganan su Shehu cewa man ka amiril mu'minina wa sinuhi Aliyin abis sibdaini zil qurbi wal wafa. Wa ya kai ka kuma ya amiral mu'minin? Wa ya kai ka amiral mu'minin na kanin Annabi Muhammadu? Aliyin abis sibdaini a zil qurbi wal wafa, ma'abocin kusanci a da cika alƙawari. Saboda haka yan uwa, bisa wannan gajeren takadiri, Allah ya ƙara mana son Sayyida Fadima. Allah ya kashe mu a cikin almajiranta. Allah ya tashe mu a tutarta. Rigima kawai tun daga duniya ka zama man tashabbaha bi qaumin kawai malam. Ko ba haka ba ne ba? Kawai a tashe ka a tutar Nana, ka gama rigima. Ko ba yanzu dan Allah idan yanzu in tambaye ku, in muku wani misali, akwai yar Buharin nan ko ya sunanta? A'a, ba zan kwatanta da Zaran ba. Kira min ɗayar. Eh, akwai watan ko? To a ce ta taho da 'yan tawagarta. Akwai wani ɗan ƙaramin ɗan sanda a bakin hanya, da Allah ya isa ya tare hanya? Eh, shiga gidan gwamnati. Bila ta suwaye akwai wani in ka tare ta ma a kore ka gobe. To irin wannan abin na take duk wanda ta ɗauko, dama su masu wankan zunubi, ko ba haka ba ne ba? San su kaɗai wanke zunubi yake, daidaita ɗabi'a yake, daidaita mu'amala. In ka ga ma kana son su mu'amala ba ta zaituwa, to ka, ko ba haka ba ne ba? Eh, saboda su wattaqullaha ne wa yu'allimukumullah. Eh, ko ba haka ba ne? Summa nunajjil lazina taqaw. To ta ƙara dawowa ana, in kana son su kawai zaka ji ana ma downloading din yi mana. Ya Allah ya ƙara mana san Annabi. Dauda, Allah saka ma da alkhairi, Allah saka ma da alkhairi. Na yi murna da Allah ya haɗa ni da ku. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan zaman.